Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Mu Sha Dariya. Idan wannan ne karonka na farko a zuwa channel ɗina, ku danna min subscribe, sannan ku danna min ƙararrawar sanarwa ta yanda za a rinƙa sanar da ku da zarar na ɗora labarai na. Labarin wani wai shi Ɗan Bala da Aku. Wata ran Ɗan Bala ya sai wata aku tun tana yarinya, ya kiwata ta ta girma. Saboda yawan yawo da yake yi da ita da shiga jama'a da yake da ita, ya sa ta koyi shegen surutu. Wata ran wani abokinsa ya dawo daga Saudiyya, sai ya ga Ɗan Bala da akun nan. Kawai sai ya ba shi shawara ya kai ta Saudiyya ya sai da ita don za ta yi daraja a gun Larabawa. Ɗan Bala ya ɗau shawara, sai dai kuma ba shi da ko sisi sai gidansa ƙwaya ɗaya. Aka yi shawara aka sai da gida, aka ce in ya dawo zai sai babban gida, haka kuwa aka yi. An sai da gida, Ɗan Bala ya kama aku suka tafi Saudiyya. Aku tana ta surutu har aka sauka a Jidda. Suka je suka huta. Washe gari sai kasuwa. Ana zuwa kasuwa Larabawa suka zagaye Ɗan Bala ya zo da aku daga Najeriya. Ɗan Bala sai yanga yake yi. Sai wani Balarabe ya ce zai saya amma sai ya ji yadda take magana. Ɗan Bala ya juya gun aku ya yi magana, ya yi, ya yi, aku ta yi shiru. Abu kamar wasa haka aka yi ta yi, amma aku ko ta ce uffam ta ƙi magana har a kwana 13. Amma aku ta ƙi magana, ga lokacin komawa gida Najeriya ya yi. Haka Ɗan Bala ya haƙura suka dawo Najeriya. Saukar su ke da wuya a airport, sai aku ta yi wani dogon numfashi. "Mai gida, amma fa mun sha wahala." Shi ko Ɗan Bala saboda bala'in baƙin ciki da jin haushin akun nan da yake yi, buɗar bakinsa sai ya ce, "Ai ba ki ga wahala ba ma sai na fige ki da ranki." Kai, amma wannan aku ta tafka ma Ɗan Bala tsiya. Idan wannan ne farkon zuwan ku channel ɗina, ku danna min subscribe, ku danna min ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar na ɗora labarai na. Na gode. Don Allah kar ku manta da yin sharing group group ta yadda sauran 'yan uwa su ma za su rinƙa jin labarai na domin ya riƙa saka su nishaɗi. Na gode.